Su ne za su shigo. To jama'a, a yi hili, a haɗa mana su ma su shigo. Magajin Gusau, a haɗa mai tawaga ta shigo. To, mun gode ƙwarai, 'yan mata kowa.
Girma mataimakin gwamna, ina son yi amfani da wannan dama a madadin ma'aikatan ma'aikatata da sauran al'ummar da suka riƙa muna gwagwarmaya ganin cewa da wannan taro ya tabbata, mu miƙa godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna shakku farko, amma yanzu ta wuce shakku. Ba shakka Allah cikin nashi iko da irin ƙoƙarin da ka yi, yau Allah ya tabbatar muna wannan taro, wannan muhimmin taro wanda zan ce shi ne na biyu a wannan karon, Allah ya tabbatar da shi. Abinda muka fata, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddarci mu wannan taro lafiya, mu ƙare shi lafiya. Na so mai girma mataimakin gwamna a ce gwamna na wurin ga yau, da na ga bambancin Bare-bari da Fulani. Na ganka da sanda, kuma na san kila shi zai ɗau sandar, amma dai Allah cikin iko ne yau baya tare da mu. Ban sani ba ko sai gobe, amma dai muna fata za mu ga abin da Bare-bari suka yi, domin sun shirya, ina ganin kilan Fulani su sha kashi. Yau ka haɗa taro inda za mu ga wasanni kala-kala, za mu ga martabar da aka Fulani yau, kuma cikin yardar Ubangiji za mu ga martabar da akwai ta sarakuna, domin akwai musamman wasa ta daba, inda daga ciki za mu ga manoma, za mu ga makera, za mu ga dai sauran duk al'umma da adda sana'o'i daban-daban ga wannan rana. Mai girma mataimakin gwamna, ina tabbatar ma abin da ya faru yau ƙoƙarin ka ne, domin da ba don gudunmuwar da ka bayar ba, ba shakka wannan taron da ba za yi ba. Saboda haka muna miƙa godiyarmu gare ka, muna miƙa godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddarci wannan taron yau ya zamo. Abin da hujjar wannan taron ga yau kowa ya sani. Abin da muke so mu ƙara ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin manoma da Fulani. Kowa ya sani, uwanmu guda, ubanmu guda. Allah ya jarabe mu, kuma ina ganin mai girma deputy gwamna ya yi zurfin tunani. Baya yiwuwa mu zo mu zauna ɗif ana kallon mu waje ba wanda muke ba. Muna zaune gwargwado cikin mutunci. To abin da ya kama irin wannan rana, duniya ta sani cewa da alhamdulillahi da sannu zaman lafiya ya farfaɗo. Zumuncin mu tsakaninmu da 'yan uwanmu Fulani da manoma, insha Allah fatan mu shine ya ɗore. Wannan wata alama ce. Muna maraba da duk wanda ya zo wannan taro. Fatan mu shine a yi wannan taro lafiya, a ƙare lafiya. Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Burin mai girma gwamna ya fara cika, ya fara kammala. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dr. Bello Matawallen Maradun, baccinsa, tunaninsa, aikinsa, yaya za a yi a samu zama lafiya. Dr. Bello Matawallen Maradun, muna so mu yi amfani da wannan dama mu taya ka murna. Haƙaƙa ta fara cimma ruwa. Watan azumi ya umarce mu da a sha ruwa, ƙananan hukumomi da ƙananan hukumomi daban-daban. A lokacin da aka zo buɗe baki, ƙaramar hukumar mulkin Gummi ta haɗu da na Central, na Central sun haɗu da na yamma, mutanen Bukkuyum su haɗu da mutanen Zurmi, mutanen Shinkafi su haɗu da mutane ɓangaren Bungudu. Aka zo aka buɗe baki, aka sha ruwa.
Mai martaba Sarkin Ƙaura 9:30 ya bar gidana ya koma gidansa cikin dare cikin lumana. Mai martaba Sarkin Shinkafi ƙarfe 10 na dare ya bar Gusau ya je Shinkafi. Mai martaba wakilin Sarkin Gumi ya zo ya buɗe baki a gidana, ya bar gida ƙarfe 10 ya koma Gumi cikin dare. Mai girma Sarkin Maradun wakilinsa ya koma gida 10 na dare. Yanzu Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a cikin hikimomin mai girma gwamna an nemi sasanci da juna. Can baya an yi sasanci, wata 'yar farka ta shiga, sasanci ya ɗan samu rauni. Mai girma gwamna ya ga cewa ba mu da wani abu in banda mu nemi sasanci da junanmu, domin Manzo sallallahu alaihi wasallama shi ya yi kira da sulhu, ya ce as-sulhu khairan. Mai girma gwamna, mun yarda da tunaninka, ka umarce mu da mu je ƙasar Magami a zauna da manoma da Fulani a sasanta kan. Mun bi umarninka, yau sati 3 kasuwar Magami na ci tare da Fulani da manoma lami lahiya. Jama'a mu ce Allahu Akbar. Ka umarce mu da mu je mu zauna Ƙoran Mota, mu je a haɗu da kantomomi guda huɗu na Maru, na Bungudu, na Gusau tare da Tsafe. Aka je aka zauna da manoma da Fulani a garin Ƙoran Mota. Yau ga mutanen Ɗan Gulbi, Ɗan Kurmi, 10 na dare suka barin Gusau su je Ɗan Gulbi da Ɗan Kurmi akan wannan sasanci da ka kulla. Muna godiya ga Allah. Jama'a ce Allahu Akbar. Mai girma gwamna, ka ƙara umurtar mu da mu haɗu da mutanen ɓangarorin Bungudu, Kekun Waje da ƙasar Magami, daga nan har zuwa ƙasar Anka, da a nemi zama lahiya da Fulani da manoma. Muka yi wannan, yau ga shi mutanen Jangebe da Mayanci da Anka ga su nan cikin wannan hili. Za a yi sharu, Babarbare ya haɗu da Fulani, a yi rawa, a yi taɓi, a yaɗi juna. Jama'a mu ce Allahu Akbar. Mai girma gwamna, ka umurta da a je ƙasar Mada, ƙasar birnin 'Yan Doto, a haɗu da Wonaka da Ruwan Ɓore da Mada da mutanen ƙasar Tsafe, a ga cewa an yi mitin an zauna. Muna farin cikin sanar da al'umma cewa Talata da ta wuce kasuwar Mada ta ci, an haɗu da manoma da Fulani, ana taɓi, ana salamun salamun. Jama'a mu ce Allahu Akbar. Allah muna ma godiya da ka ba da mu wannan hikima, ka ba shugaban mu wannan hikima, aka zo aka fara al'amura na sasanci. Wannan sasanci Allah muke wa godiya, ko muna addu'a Allah ka sa daga wannan lokaci wannan sasanci ya ɗore. Duk wani abu da zai kawo faɗa tsakanin manoma da Fulani, kada Allah ya kara kawo shi. Mai girma gwamna, kamar yadda mai gabatarwa ya yi bayani, da za ka zo wannan wuri da sai 'yan galla da hawaye sun cika ma ido. Yau ga Fulanin daji, ga Sulluɓawa, ga Bare-bari, ga Zamfarawa an haɗe, za a yi bikin sallah, a yi murna. Ga sarakuna nan tsaye bisa dawakai, yanzu za su shigo da dawakai. Ga manoma za su zo, ga masu takai za su zo. Muna wa Allah godiya da ya ba mu wannan hikima, kuma ya gwada mana cewa yau in Allah ya so faɗa ya ƙare daga yau. Muna kira ga dukkan Fulani da suka zo nan da waɗanda ba samu zuwa ba. Mai girma gwamna ya ce don Allah a roƙi ku, a roƙi manoma, a roƙi 'yan sa-kai, a roƙi dukkan jami'an tsaro, don Allah, don girman Allah a zauna lahiya.
Don Allah kada wani ya koma taɓa wani, 'yan uwan juna ake, a zama masu zumunci da son juna, a sasanta juna. A bari a je a yi noma. Manoma, muna da labari ana can duk an fantsama cikin dazuka ana noma, ana shuka. Mai girma gwamna ya alƙawarin in Allah ya so taki zai ilwanta, za a ba kowa da kowa manoma yadda aka saba tsarin na taki. Bi iznillahi ta'ala taki na nan a tsare kamar yadda aka raba kayan azumi. Bi iznillahi ta'ala taki na ta yi. Fulani, mun sani ba abin da aka gare ku noma da kiwo. Muna addu'a wannan kiwo naku Allah ya dawo da shi. Wannan noma da za a yi da aka shirya yi bana, muna da labarin kun fara shirye-shiryen noma, kuna ta gyara gonakinku. A koma gida a mai da hankali ga noma, a bari manoma su yi noman su, ku yi noman ku, ku yi kiwo, arzikinmu ya dawo. Kuma mun tabbatar da addu'a da alhazai kai muna da wayanda an kai cikin azumi, bi iznillahi ta'ala Allah ya anshi addu'a.
Amin.
Muna godiya ga shugabannin Fulani, muna godiya ga shugabannin manoma. Wannan tsari da muka zo da shi, mun zo da shi ne domin neman haɗin kai. Muna son manoma da Fulani da mu Bare-bari da Zanwara, da Allah mu koma inda muke da, mu zama abu ɗaya. Kada mu yadda mu koma yadda da shaiɗan ya shiga cikinmu. Shaiɗan ya yi shiga wurin aure ya ɓata mata da miji ya raba. Shaiɗan ya yi zuwa wajen ɗa da uba ya raba. Shaiɗan ya yi zuwa wajen makwabci da makwabci ya raba. Shaiɗan ya yi zuwa wajen masoyi da masoyi ya raba. Shaiɗan ya saba ya zo wajen manoma da Fulani ya raba. Muna addu'a Allah Ubangiji ya kare mana wannan shaiɗan, kada Allah ya koma dawo mana da shaiɗan a cikin mu. Mai girma shugaban jam'iyya na APC na jiha, Alhaji Tukur Ɗan Fulani, muna maka barka da zuwa a wannan taro, kuma a matsayinka na Fulani, na Bafulatani, za ka taso nan da kai da mai girma Matawallen Tudun Wada, domin zan ba ku minti ɗaya ɗaya, kowa ya ce wani abu game da al'amura na zama lahiya. Kuma ni ma a cikin Barbarci, a matsayin jagoran shugaban Hillani, ni Babarbare, zan yi barbarci in ga cewa Hillani sun gane abin da. Don haka, mai girma shugaban jam'iyya, ka taso ka zo yanzu. Haka kuma shugaba Matawalle, ka taso ka zo domin ku yi magana ta minti ɗaya ɗaya, kuma magana ku akan
'Yan uwanmu Fulani maza da mata suke wannan wuri, da Bare-bari da Hausawa, jami'an tsaro, matasa, social media, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hakika wannan rana ce ta farin ciki gare mu, domin shirya wannan taro ba ƙaramin al'amari ba ne. Abu ne wanda aka saba yi duk shekara, amma saboda wani yanayi da muka tsinci kanmu a ciki, abin aka waye gari ya zama labari ba a yi ne. An waye gari tsakanin Bafulatani da Bahaushe, wani wasu ƙaddarori sun gitta a kan matsalar gonaki, ko kuma in ce wasu suke ƙoƙarin haddasa fitina, su haɗa mu faɗa tsakaninmu, ya zan wani ma bai son ganin wani. An waye gari Bafulatani ya ɗauki makami, Bahaushe ya ɗauki makami, ana kashe juna wa gari wa gari wa gari. Wannan abun baƙin ciki ne gare mu a matsayinmu na musulmi, jikokin Shehu Usman Dan Fodiyo, mujaddadi wanda ya jaddada shari'ar musulunci a arewacin Najeriya gabaki ɗaya, wanda dukkan shi sanadiyar shi ne muke a wannan wuri, ko muka samu kanmu a matsayin cikakkun musulmi, muna ibada, muna tare, ba mai iya cire Bahillace cikin Bahaushe, ba mai iya cire Bahaushe cikin Bahillace. Asali ma ana kiran Bahaushe Fulani. Gidan Bahillace akwai Bahaushe, gidan Bahaushe akwai Bafulatani. Don haka muna kira ga wayanda wannan ƙaddarori suka sama, suka ga sun kasa haƙuri, suka ɗauki makamai, suna ganin cewa za su iya isar ma kansu. Don Allah, don Annabi, 'yan uwa Fulani, in waya da ku 'yan uwana, ku aje makamai. A ji tsoron Allah, akwai hukuma, duk abin da ya faru kuna da shugabannin ku na Fulani, Ku kai ƙara su ɗauka su kawo ma hukuma a diba a yi hukuncin da ya kamata. A daina ɗaukar doka da hannu. 'Yan uwa Hausawa, 'yan sa kai, don Allah don Annabi, a daina zuwa ana takalo fitina wadda ba a san inda za ta tsayawa ba. Muna kira kowa da kowa ji tsoron Allah, ku aje makaman nan don ba a san ku da su ba. Ku koma makaranta, a yi karatun Arabiya, a yi karatun boko, a yanki katin zaɓe domin zaɓen shugabanni waɗanda za su kare muku mutuncin ku da addinin ku. 'Yan uwana Fulani, don Allah don Annabi a rungumi wannan sulhu. Mu ji tsoron Allah, mu sani duk wanda ya kashe wani, to kamar ya kashe al'ummar duniya ne gabaki ɗaya. Kuma da kai da ka kashe, da wanda ka kashe, dukkan ku wuri guda za ku tafi, dukkan mu sai mun waye gari mun tashi ran tashi alƙiyama gaban Ubangiji, mun faɗi abin da muka aikata, kuma Allah zai yi hukunci. Matuƙar mun mutuka musulmai, domin sani cewa Allah sai ya saka ma kowa daidai da abin da ya yi. Don haka kowa da kowa muna kira don Allah don Annabi a rungumi sulhu domin a zanna lafiya. 'Yan uwa Fulani kuna ji, Hausawa kuna ji, to muna kira gwamnati da ta ɗauke wannan kalami na Fulani herdsmen da cewa ƙabilar Fulani ne ke wannan aikin. Wannan ya haddasa cewa duk inda aka ga Bafulatani sai a ce mashi kamar a ce mashi ɗan fashi da makami ko a ce mashi ɗan kisan mutane. Wannan al'amari ya shafi Fulani, akwai Hausawa, har Inyamurai mun samu a ciki. Don haka a ɗauke shi matsayin criminality, duk wanda ya yi laifi a mashi hukunci. A daina cewa ƙabila guda ce ke wannan aiki. Wannan abin ya haddasa wannan fitina, don haka muna fata gwamnati don Allah ta jaye wannan kalamai da mu'amalar muna kira kowa da kowa a yi tsoron Allah zauna lafiya. Wannan taro da wannan shugabannin suka shirya, Ubangiji Allah ya saka muku alkhairi, kuma Allah ya da kowa ya zo wuri lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya kawo mana cikakken zaman lafiya, ya taɓa zukatan masu wannan aika-aika su tuba su bari. Don Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
Wari yeere dey e nder belɗum ngam tan mo waawata warugo ɗo hannde o wonni o wari nder ko waɗa. To emin ngetta Allah holli men hannde ngam ƙoƙari gwamnati Alhaji Bello Matawalle wala ɗum e fidde gwamna amin Alhaji Hassan Nasiha e ɓe ndaara ɓe ngi'a no ɗum foti waɗugo ɗum jokko jam. To emin nodda banndiraaɓe amin Fulɓe ngam Allah ɓe kawta hoore maɓɓe ɓe ngara ɓe kiita hannde ko daga tan kowa e anndi hannde wona gonɗo nder matsala iri Pullo. Huko ndaaruɗa hannde huko ɗum wayi hano jooni haala ka ciyama waɗi. Wayi huko ummi tan ɓe Pullo, huko ummi tan ɓe Pullo. Amma jooni ɗum waɗi ɗum yiiti ɗum laaɓi wona Pullo tan woni nder harka ka. Ko e nder to emin nodda e banndiraaɓe amin Fulɓe ngam Allah ɓe kawta hoore maɓɓe e inniraaɓe amin.
Ubangiji ya Allah ta
ɓe kawta hoore amin, ɓe ngara, ɓe ɗaɗa ko ɗum wata to e amin, ngam tan ɗum heɓa jonde jam. Kuma kowa e anndi wona ko yeeri jonde jam belɗum. Ngam jooni Pullo ko woodi gari da ko ɗeye o nattata, o nattata. Amma jooni ngam tan ni ɗum heɓa jonde jam, ko to Pullo yiɗi nattugo, o natta e gari. Allah e nodda e banndiraaɓe amin Fulɓe ngara, ɓe ngara, ɓe kawta hoore maɓɓe, ngam tan ɓe keɓa. Assalamu alaikum.
Sunana Abdullahi Sale, kuma ni ne chairman na Bandirako Fulɓe Youth Association of Nigeria na jihar Zamfara.
A wannan wuri ga mun ga an shirya wannan sharu, kuma kusan a gwamnatance an ka shirya shi. Wani farin ciki za ka nuna ganin cewa an shirya wannan?
Eh to, ai wannan abun ba in na ce zan faɗa muku irin farin cikin da nake ji, ban iya faɗa. Sabida wannan abun ya nuna mana gwamnatin jihar Zamfara yana tare da Fulani 100 bisa 100. Kuma mu waɗanda mun sani da gaske ne, tun da wannan gwamnan ya hau yana tare da mu, yana tare da al'umman Fulani. Kuma ba wannan ba ne na farko da aka yi sharo da hawan wannan gwamna, wannan shine na biyu. To kaga alhamdulillah, wannan gwamna muna fata Allah ya ƙara danƙa mai don a samu cikakken dawwammamen zaman lafiya a jihar Zamfara.
Wasu na ganin cewa kusan Hilani su ne ke da hannu wajen tada zaune tsaye a jihar Zamfara da ma arewacin Najeriya. A matsayinka na Bahillaci, ya za ka ce akan haka?
To ai ba sai na baka ma amsa ba, wannan shi zai tabbatar maka da ba abin da ake faɗa ba haka yake ba.
Inda haka yake, wannan wasan da za a yi da kaga an shirya ana yin shi, da ba a yin shi. A ina ake yin wannan wasan? Cikin stadium. Stadium mallakan wane ne? Mallakan gwamnati ne. To nan za ka tabbatar da Fulani suna tare da gwamnati kuma suna son zaman lafiya, kuma su ma suke neman zaman lafiya a jihar Zamfara. Sabida menene? Sabida ina gani ai babu waɗanda suka shirya wasa don a nuna zaman lafiya a jihar Zamfara sai Fulanin. To kaga wannan abun zai nuna maka duk abin da ake faɗa ƙarya ne, ba haka.
Wani kira ne za ka yi ga 'yan uwanka Hilani na ganin cewa su hito su shigo al'umma kuma su bar yadda ana amfani da suwa ko kuma ana amfani da suwa ana sha masu kashin kaji?
To, kiran da zan ma 'yan uwana Fulani, sabida abubuwan da suke faruwa, kamar yadda ka ce, an ce duk abin da aka ce sai a ce Fulani, Fulani, Fulani. To gaskiya ne, haka ake cewa Fulani, Fulani, wanda yake mu mun sani ba Fulanin ba ne, ko akwai Fulanin, waɗanda suke ciki ba su da yawa, kuma wasu ne suke amfani da su don wata manufa, ba don taimakonsu ba ne. Sabida haka, don Allah, duk wanda ya san yana da irin wannan ɗabi'a, to wallahi in wani ya kira ka a kan hanyar ta'addanci, to wallahi ba masoyinka ba ne, kuma yana so ya yi amfani da kai don ya lalata jinsinka da kai ɗin da jinsinka da yarenka gaba ɗaya. Don ba za a ce wane ba, ba za a ce ƙila a ce ai Muhammad ko Ori shi ya yi laifi, ba a ce haka, sai a ce Fulani. To wanda yake kuma Fulani, aka ce Fulani, to kowa duk wanda yake da jinsin Fulani ya shiga ciki. To sabida haka ina kira ga mutanenmu Fulani 'yan uwa waɗanda suke irin waɗannan abubuwa, don Allah su yi haƙuri, su taimaki al'ummansu da yarensu da jinsinsu don a samu a wanke Fulani cikin wannan zargin da ake musu.
Assalamu alaikum, sunana dai Baro Abdullahi dan Fulani, kuma ni kabilar Fulani ne.
To ga ka kusan a ce karon farko a gwamnatance gwamnatin jihar Zamfara ta shirya wannan biki domin nuna haɗin kai da zama lafiya tsakanin Hausawa da Hilani. Ya ka ji daɗi akan ya ka ji akan wannan biki da ya gudana a wannan dandali?
To gaskiya na yaba ma shi mai girma gwamna Dr. Bello Matawalle yadda ya haɗa ƙabilu wuri guda domin a tsaya a zauna lafiya, ganin yadda ake nuna bambance-bambance a wurin abubuwan da ke faruwa kan matsalar tsaro. Ya yi amfani da gara ce bari ya gaito da Fulani da Hausawa ya haɗa su wuri guda domin a samu zaren walwala wannan matsalar ta addabi jihar Zamfara shekaru da shekaru kuma ta ƙi canyewa. To alhamdulillahi, idan muka duba za ka ƙabilu nan da dama sun halarta kuma an yi an ƙare lafiya. Fatan mu Ubangiji Allah kawo mana dawwammamen zaman lafiya, kuma ya sa shi wanga taron shine silar kawo ƙarshen wannan matsalar a jihar Zamfara baki ɗaya da ma sauran wasu sassa na jihar Zamfara da ma sassa na Najeriya baki ɗaya.
Muna godiya.